الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya rayar da mu muka halarci wannan yini mai girman daraja, yinin da ke cike da farin ciki da albarkoki, wanda Allah ya yawaita albarkokin da alheran. Shine yini na ranar 10 ga watan Zulhajji, yawmu Idil Akbar, ranar babbar sallah. Gashi nan mun fito kusa da nesa muna kabbarori. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Gaskiya jama'ar musulmi, wannan rana ɗaya daga cikin raneku na haɗuwar al'ummar musulmi domin bautar Allah Tabaraka wa Ta'ala bisa ga tsarin da ya aiko cikamakin annabawa, shugaban manzanni da shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. Kuma ya bayyana hakan cikin Alkur'ani mai girma cewa wa ma arsalnaka
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Allah ya nuna Aikowar da yawa cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, aikowa ce wacce ta game duniya gaba ɗaya, kife da ƙwarya, ba inda aka rage. Maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalnaka, kuma ya Rasulallah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba mu aiko ka ba illa kafatan linnasi, face mun aiko ka ne gaba ɗaya linnasi, domin amfanin mutane. Ka zo ka karantar da duniya, ka ɗora bayan Allah akan shirya, kuma kai ne jagoran koyar da wannan, don duk bayan Allah kai ne shugabansu gaba ɗaya. Saboda haka aikin da Allah ya ɗora masa manzo alaihi salatu wassalam, sai ya bayyana wa duniya bashiran, kana matsayin mai albishir da shiga aljanna ga wanda ya imani, ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu, sai Allah shi kaɗai, tabaraka wa ta'ala, mahalicin kowa, mahalicin komai, wanda shi kaɗai yake a cikin zatinsa. Allah shi kaɗai yake aikinsa. Gajiyawa ba ta shafar Ubangijinmu, balle ya nemi mai taya shi. Babu mai taya Allah aiki, shi ɗaya yake aikinsa. Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai yake a cikin sunayensa, kuma shi kaɗai yake a cikin sufofinsa. Ba taɓa lokacin da ba Ubangijinmu ba, dama yana nan. Duk wanda ba Allah ba, Allahu khaliqu kulli shay'in.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu, Allah, khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin kowane abu. Duk wanda ba Allah ba, halittar Allah ce. Wa huwa, alhali shi Allah maɗaukakin sarki, ala kulli shay'in wakil, akan kowane abu Allah ne mai tsaro, Allah ne mai kariya, shine wakili ga bayansa duka. Saboda haka ya zaɓa ya aiko cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, da saƙonsa na Alƙur'ani mai girma don rayar da duniya da ilimi na shari'ar Allah wadda cikinta babu kuskure, don rayar da zuciyoyin ɗan adam, waɗanda idan zuciya ta rayu a jiki, to dukkan jikin ya rayu. Ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Wanzu alaihi salatu wassalam zai sanar da wannan saƙo ga duniya gaba ɗaya, sai da ya zo da harafi na faɗakarwa, na tambihi. Ala, ku saurara, inna fil jasadi mudghatan, tabbas fil jasadi, a cikin jiki, mudghatan, akwai wata irin tsoka mai gayar mahimmanci, mai ƙayatarwa, mai abun mamaki. Tsoka ce ba ƙashi ba, tsoka ce ba jijiya ba, tsoka ce ba gurin guntsi ba, tsoka ce ba jini ba, ba ɓargo ba, ba ruwan gishiri da sauran ruwa iri daban-daban da Allah ya halitta Buniya ta jikin ɗan adam da su, ita tsoka ce. Amma mahimmancinta da albarkarta da haɗarinta, manzo alaihi salatu wasalam ya ce, idza salahat, idan wannan tsokar ta gyaru, shikenan an yi dace duniya da lahira. Salahal jasadu kullu, jikin gaba ɗaya ya inganta, ya gyaru, ya yi kyau. Don kuwa aka ce ga wani mutum jikinsa ya gyaru gaba ɗaya, ba inda yake ya ɓaci, to girma ya kai, daraja ta kai, dace ya kai. Amma kuma gyaruwar tsokar shine gyaruwar jikin duka. Wa idza fasadat, Allah ya tsare, kuma waccan tsoka in har ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, jikin gabaki ɗaya ya ɓaci, bai da wani amfani. To jama'a, tun kafin mu ji sunanta, mahimmancin wannan tsoka ya fito fili, hatsarin wannan tsoka ya fito fili. Kamar yaya? In ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Kaga dole mu yi ɗokin jin menene sunan wannan tsoka. Sai annabi da zai faɗa ya sake tambihi, ya ce ala, ku saurara, wahiyar kalbu, ita ce zuciya. Allah ka gyara zuciyoyinmu. Allah, idan zuciyoyin nan ka gyara mana su da kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba mu ilimin wannan kalma ta tauhidi ta ratsa zuciyoyinmu da jikunanmu da kalmominmu da hulɗarmu, ya zama mun shaida la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Duk wani wanda Iblis da son rai zai ƙoƙarin raba mar hankali, to shi fa Allah wahdahu shi kaɗai yake, la sharika lahu, Allah baya da abokin tarayya a gare shi cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin waɗannan halittu na Allah. Ta jama'ar musulmi, babban muhimmin lamari wanda Allah ya bashi ma'aikacin tattaro sani, to mu yi ƙoƙari mu nemi sanin. Idan mun tattara shi kuma ya zama ya amsa sunansa shi sanin. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an.
أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
To jama'a, mun san dai ba mu da mahalicci sai Allah, ba mai arzuta mu sai Allah, ba mai rayarwa sai Allah, ba mai karɓar rayuwar sai Allah, ba mai duniya sai Allah, ba mai lahira sai Allah. Wallahu akhrajakum, ya ku mutane, Allah shi ya fitar da ku min butuni ummuhatikum, daga cikkunan gyatumunku. Saboda haka kowa ya sani mun yi zaman ciki ta mana wata irin madda ta majinar mani a mataki bayan mataki na halittar da Allah ya yi. Ubanmu na farko Annabi Adam salam daga tsantsar laka.
Mahaifiyarmu ta farko daga haƙarƙarin ubanmu na farko, Annabi Adam. Sa'ilin nan sai Allah nuna gwaninta da cikakken ikonsa, sai halitta Annabi Isa ɗan Maryam, shi kuma daga jikin mace ba tare da wani namiji ya shafe ta ba, yana da uwa baya da uba. To zubin tsarin halitta na gaba, sai ga mu kowa da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Allah ya wa mutum dace ya fito ta gidan aure. In tsautsayi ya shafe shi, mahaifan sun yi shashanci, an haife shi ta muguwar hanya, bai san dangin uba ba, Allah ya mana tsari. To kaga kowa da mahaifiyarsa da mahaifinsa, wallahu akhrajakum, sanda aka ɗauki cikunan mu, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, banda Allah ba mai fito da mutum daga cikin cikin gyatuma. Kowa ma ya san haka. Da an ce wance tana al'ala, ta tofar da yawu can da can, ta ce ƙanshin kaza da aka san ta saba da shi, ta ce yanzu ba ta so, ta riƙa wani bacci, ayi ayi ayi, ba ta dawo ta girgije ba. Sai a riƙa ce wala Allah ta samu juna biyu kenan, cikinta akwai wobi na jinjiri ko jirajirai, maza ko mata, ko mace ko namiji. Gaba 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 dai ciki na girma, wallahi kowa da kowa baya sakaci, musamman makusancinta. Wance ta samu juna biyu, Allah ya sauke ki lafiya. An sa in ba Allah ba, ba mai fitar da ɗan adam daga cikin mahaifa zuwa sararin duniya. Wallahu akhrajakum, kuma Allah shi ya fitar da ku, ya ku ‘yan adam. Ko ka yi suna wajen ƙwallo a doki, ka yi zaman ciki, ba san yadda za a yi ka taka duniyar ba. Kar ka manta rauninka na farko da iskar duniya ta ɗebe ka kai wani guri. Mu tsaya ala siratillahi mustaqim, inda duk muka zo duniya muka samu wata ɗaukaka daga Allah, tun daga na kan gaba zaɓaɓɓun bayi na Allah, annabawa, manzanni. To kafin su zo duniya sai Allah ya haɗa gaba ɗaya ya ce la ta'lamuna shay'a. Lokacin da aka fito da kuɗin, ai ba ku san komai ba. Allah ya ba ku ma'aikacin haɗo ilimi, waje lakum sam'a wal absara, ya sanya muku ji, wal absara daga nai na zuci da na idanduna, wal af'idata, da jin da za ku yi, da ganin da za ku yi, da ɗanɗanan da harshen ku zai yi, da sansanan da hancin ku zai sansana. Yana da matattara yadda ɗan adam zai fidda bayani. Sai Allah ya sanya muku al'af'ida, zuciya, gurin tunani. La'allakum tashkurun, ko kwayi wa Allah godiya, ku tuna dafa dukanmu ba mu ba dalilinmu, dafa mu jina ce ta mani mai rauni, wanda ma mutum ya gan shi a sararin duniya ya taɓa mar riga ko wani guri, ransa ba zai kwanta ba sai ya wanke. Sai ka tuna da haka kake, da haka nake, da haka kike. Da haka tunatar da mu wannan, da ikon Allah ya raba mu da dukkan girman kai. Amma ai daga baya za mu zo mu samu darajoji. Wa ya ba mu? Allah ne.
Wanda sai ya ce profeso, kamar Profeso Abdulrahman. To an yi lokacin da ana ƙidaya mar baki, alif an baki wauzal, kuma ana shakka gashi nan a tambaye shi. Ga dunkulallen masani mahaddacin Alkur'ani masu Sa'id Hassan Jingir, an yi lokacin da ake ɗora mar alif ya maimaita, an baki wauzal, ya zo ya ci gaba da karatun, aka nuna masa alif daban, an baki daban, kowanne akwai makarijuhu, gurin da ake fitar da shi. Shikenan, sanda aka fitar da mu daga cikin gyatumanmu, la ta'lamuna shay'a, ba ku san komai ba. Waja'ala lakum sam'a, sai Allah ya sanya muku ji, wal absara, da gani, wal af'idata, da tunani, la'allakum tashkurun, ko kwayo Allah da ya ba ku wa'annan ni'imomi yabo da godiya. Godewa Allah shine sai mun bauta mashi kadai ba tare da mun hada shi da kowa wajen bauta ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
To ya jama'ar musulmi, ya al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, jama'a barka barka. Allah ya rufa mana asiri da ya ba mu imani, ya ba mu musulunci, muke ganin gabanmu, mun san dama, mun san hauni, mun san sama, mun san ƙasa, mun san gaba, mun san baya, mun san dalilin zuwan mu duniya, mun san wanda ya yi mu. To ya ba mu hanyar taro sani na ji da gani da tunani, ko ma yi wa Allah yabo, ma yi godiya. Sadaka jama'ar musulmi, inda duk wani san rai da wata farfagandar Iblis da rundunoninsa suka zo suka karkada maka ganye, to a hir banda shirka. Da zarar mutum ya zama mushriki, ya zama banza, ya cuta wa kansa da kansa, ya taɓe, jahilci ya lulluɓe shi, gashi a duniya bai san dalilin zuwansa duniya ba. Amma mai imani musulmi, mun san dalilin zuwan mu duniya. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ko ba mu halici jinsin aljani da mutum dan komai ba, ma'ana illa liya'budun, sai dan su kaɗe ta ni da ibada, in ji Allah. Daga duk abin da Allah ya ba mutum na ilimin, na ƙarfi, na basira, kimiyya, fasaha, kai taliki rarrauna, kar ka kuskura ka zaci za ka taya Allah wani aiki ko ka taimake shi da wani abu. Ai da baka nan. Ma uridu minhum min rizqin, ba na nufi ne daga talikai gaba ɗaya komai ƙarancin arziki ba na nema a gurin talikai, ai da ba sa nan. Wa ma uridu an yut'imun, Allah baya ci baya sha, shi da sha hatsari. Ka duba satin nan irin rigibara ba jallan da aka yi a Isra'ila, yunwa, suna ta ihu, suna ce abinci ya yi tsada, corona ta kassara su. Wa ya gaya muku? Me ya jawo suke ihu bayan suna son su rufe kar a ji? Yunwa ba a daure mata. In za ka yi noma, i noma. In za ka yi kiwo, i kiwo. In za ka nemi ruwa ka sha, ka nema. Duk wanda ya zo ya ce muku zai yi haƙuri da yunwa, ƙarya yake. To ci da shan rauni ne. Allah baya da buƙata abinci, Baya da buƙata abin sha, gero, dawa, masara, maiwa da babu. Wa ma uridu an yut'imun, ba na halitta talikai don su ciyar da ni ba ne. Yaushe Allah zai ce bana hatsi na tsada, ko a zo a ce ai ya kasa yin wani abu don yunwa ta kama shi? Ya fi gaban wannan. Alkamalu lillahi. Gajiyawa ba ta shafar Ubangijinmu. Duk wanda ya kama wani Allah ya kama gajiyayye, kuma za a yi haihuwar guzuma ko fiye da ita, ɗa kwance, uwa kwance. Sau da haka madogara bawa Allah. Wa alallahi.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Saboda haka ga Allah kawai do mai imani, sawa'un ɗa namiji ne ko ɗiya ta mace ta, wallahi mu dogara ga Allah kawai. Allah ya isar mana. Wanda Allah ya wagata ba ya taɓuwa, ba dama wani ya kasara wanda Allah ya wagata. Wanda duk ya ce ya dogara da uwa ko uba ko sarkin garinsu ko shugaban ƙasarsu ko ilimansa ko wayansa, ya kama abin da ba zai kamu mar ba. Wata rana sai ka zo ka tarar da buhunan alkama da shinkafa, ana ce ai wayannan duk sun riɓe, suna ce. To mai dogara da alkama, to ta riɓe, ba za ta ciwo ba. Ka kama gurin da ba gun kamawa ba. Wani lokacin idan mutum ya zo, sai zo tare da rijiya ta kafe, dam ya fashe, kamar yadda ya faru a Iran, ƙasar Yaman. Sai a yi haƙa, a yi haƙa, a yi haƙa a kusan kilomita, ba a samu ruwa ba a wani gurin. To ka ce ka tattala ruwa, ka yi kaza kaza, wallahi in ba Allah ne ya zaunar ba, ba za ka gan shi ba. Da menene? Kayan Allah ne. Ce to ka saba wa'azi, kana ɗauko tauhidi, gashi an ce za a tsaya 8:30 ko kuma an doshi 9 kaɗan. Na riga man Sa'id Hassan zuwa, na ɗauki position. To kaga ya kamata tun da na yi shimfiɗar tauhidin, mu dawo jama'a mu duba wani hali muke ciki ne a wannan duniya. Wallahi in ban da mu da Allah ya rufawa asiri da addinin Musulunci, muke wanka, muke wanki, ba ƙwauro tare da mu, don mun san Allah ya hana kowa gwargwado gwargwado, muka dogara da Allah, muna ci muna sha, kuma muna da wadatuwar zuci. Mutum ya je ya ga taron kafirai, ya ji kunkuni, ya ji zage-zage, suna kuka, wahala ta dame su. Wallahi ku tuba, in ba ka ba wahala da sauran kallo. Wanda duk ya kuskure ya mutu bai musulunta ba, sai ya gwammace ina ma da Allah bai yi shi ba. Kalmar kafirai, wa yaqulul kafiru.
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Kafirai sun makara a filin tashi alkiyama, suna wani buri da ba zai yiwu ba. Sun ga wuta ganin idansu, sun ga gurin awon aiki ba su da aikin, sun ga hatsarin laifi gashi sun da malmala ciki. Sai suka ga hisabin nan hada dabbobi, dabba da ta soki wata sai a ce ta rama, mai kaifin kofatan da ta shuru wata ko ta harbe ta a ce ta rama. Bayan sun gama sai Allah ce ku zamanto turbaya. Sai kafiri ya dinga ce ina ma da ya samu ta su aladu da bangwaza da ɓauna, shi ma a ce ya zama ƙasa, kar a mara hisabi. Wane kai kafiri? Allah ya ba ka ji, ya ba ka gani, ya ba ka tunani, ka riƙa shirka, ka riƙa shan giya, ka riƙa luwaɗi.
Ka riƙa kisan mutane haka siddan, an zo ranar hisabi ka ce kai ma a maka irin na dabbobi. Wane kai? Waya ƙulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Allah ya mana tsari. Ka jama'a, hatara da 'yan kirislam. Jama'a, ku duba alherin da Allah ya ba mu na musulunci. Ku ji yadda kafirai za su ƙare a lahira, suna buri ina ma da su ne aladu ko gadu ko kura ko zaki ko batsiya ko gada. Wai abin da yake fata, waya ƙulul kafiru ya laita ni kuntu turaba, ina ma zai zamanto turbaya irin hisabin da aka wa dabbobi. Wannan addu'a ya yi wahalar banza, Allah ba zai karɓa ba. Kai ɗan adam ne, Allah ya baka komai, ya saukar da Alƙur'ani mai girma, ya ce faman sha'a falyu'min.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا.
Maɗaukakin sarki ya ce,
وقل الحق من ربكم.
Ya Rasulallahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko ka da sako zuwa duniya gaba ɗaya. Wa qulil haqqu min rabbikum, ka ce gaskiyan nan ta Allah ta zo ne, ya talikai, min rabbikum, daga wanda ya halicce ku, mai ciyar da ku, mai shayar da ku, wanda da abin da kuka samu mai yawa da kaɗan shi ya baku. Rabbukum, ka ce daga gurin rabbukum gaskiya ta zo, amma ya baku yanci. An gaya wa kowa gaskiya, hanyar zuwa aljanna: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, zama da iyali a tsarin musulunci, kasuwanci a tsarin musulunci, shugabanci a tsarin musulunci, a jagorance ka kai da'ar a tsarin musulunci. A nan alherin duniya da na lahira yake. Amma kai dan adam, ga dama nan, faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya imani, ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya taho mai tafiya ala siratin lahil mustaqim. Ba lallai ba dole, in baya so kuma. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama shi kafircin zai shi kenan, ya ce ya tarawar dodansa, ya ta karɓan kuɗin banza. Ka ji rashin imani, wa'yansu ta leƙa ta koma. Iyaye sun haife su musulmi, an kai su makaranta ta musulmi, arnan Yahudu da Nasara sun musu talla, sun ce ku je ku yi barna cikin musulmi, alherin da Allah ya ba musulmin ku ce da su da arna daidai suke. Yan kirislam, Allah ya mana tsari. Ba wanda masifa ta yanki jiki ta auka mar kamar ɗan kirislam. Wallahi inda ta yan kirislam ne, jiya rana Arfa sai ce mu yi sallah rana Arfa don a rikita basirar duniya. Dala rana Arfa 9 ga wata ita ce ranar babban idi. Ina ce a kai suka ce a kawo hari a zuwa halaka mu. To wani ma da garin halakawa ya mutu, mu ko da kwanan bai kare ba har yanzu ga mu. Allah ka ba mu nasara ta duniya da ta lahira. Allah tsare mu da yan kirislam. Mutum ya yi larabcin banza, irin larabcin su Abu Lahabi. Nan da zai zo a gaban Abu Lahabi ya yi larabci, wallahi Abu Lahabin sai ya magyara. Ko ya kai larabcin Abu Lahabi? To amma kafiri ne. So da ka jama'ar musulmi, zuciya in ta gyaru, jiki ya gyaru duka. In zuciyoyin bayi sun gyaru, duniya ta samu lafiya. Idan zuciya ta ɓaci, jiki ya ɓaci. Idan zuciyoyi suka ɓaci, an shiga masifa. Allah ya tsare mu. Ku duba alheri irin na aikin haji, amma da zuciyoyi suka ɓaci, an ce mun mutane sun fi 800 Sun biya wani tun bara, an ba shi takarda an ce kayi, ashe magana duk lalata ce, turbar saniya. Sai zo da Allah ya zo mutum aka zo aka ce maka tafiya haji, na ce ɗaya ne daga cikin ginshiƙan musulunci guda biyar. To sai zuciyoyin ma'aikatan hajin da 'yan siyasar ƙasar da shugabannin ƙasar da sashin malaman ƙasar, sai zuciyoyin suka ɓaci. To wallahi wani an dasa mara baƙin cikin da in ba tauhidinsa ya kai ya kawo ba, sai sashin jikinsa ya shanye. Ya yi noma, ya yi kiwo, Allah ya sa mana son Maka. ‘Yan kirislan bala'i sanda suka zo da tallan corona, idan ɗan kirislam zai maka falsafa sai ce ai ba sallar juma'a kawai aka haɗa ba, aka hana ba, ai ba aikin haji da umara kawai aka hana ba, ai Batikan ma an hana. Kaji yana haɗa Batikan da Maka. To jama'a, wa ya ga hawan alfajiya? Ni dai na ciki. Mun ga bayin Allah, mun ga abin farin ciki, ɗaukakar musulunci. Mun ji a jika tare mana hanya da aka yi, amma kuma mun san ƙaddara. Shi yasa ka ga mu garau. Wa ma asabaka min musibatin
فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Jiya juma'a nake wani wa'azi, yan bokon da ba karatun addinin musulunci sun zama mana alaƙaƙai a ƙasa. Sai sa riga irin ta musulmi ba fatiha, ya naɗa rawani irin na musulmi bai iya wankan janaba ba, amma gun da ya goge gurin cin kuɗin jama'a. Saboda haka suka fantsamo mana cikin aikin haji. Har shi a ɗauka ake a ce ya jagorance ku a aikin haji, wanda ƙasar Maka ma a gurin shi'a wai shi batamar ba. Sai ka gashi da yar wata dadduma kaman a cikin cin, wai ƙasar batamar ba a kai zai yi sujada. Wannan ne za ka ɗauke shi ka ce jagoranci alhazai a je Maka, bai yi ta'adi ba? To a wata ƙasar an taɓa naɗa ɗan shi'a shugaban alhazai. Idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. In dai za a ɗauki abu a sa inda bai dace ba, to lalle alamar tashin alƙiyama ta kusa. Wata fasara kenan. In aka dawa ba aka sa inda bai dace ba, to ku jira lokacin tuntsurewar abin, don ba zai kai bantansa ba. Yanzu alhazan da suka dawo, mu kawai 'yan kallo, mu dama an ce mun yi laifi. Na ce laifin mai? Aka ce ka daɗe a duniya. Na ce ba laifi ba ne. Khairukum man tsala umuruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alherin ko wanda Allah ya bashi tsawon rai. Wallahi ina son tsawon rai dan aiki na yayi yawa. Sai ka ce mun na laifi. Na ce na yi tsawon rai na menene? Aka ce ka wuce shekara 65. Na ce Allah ina maka yabo da godiya. Na fi son in kawo 65 da mutu ina saurayi can ƙasa. Kai ma haka, sai dai ka ƙi faɗa. Haka dai jama'a, ko ba haka ba? Aka yi dokar banza. Wanda Allah ya ba shi umarnin ya yi kuwar aikin hajin, sanda ya yi kuwar aikin hajin, Annabi Ibrahimu Khalilullahi yana da shekara 80. To ga wa'yansu, ni ba na ce musu 'yan baya ga dangi ba, sai dai in ce kai an jahilci addini, ta gina ba ta shiga ba. A ce wanda ya kai shekara 65 kai ya je, wanda ya ba da sanarwar aikin hajin kuma ɗan shekara 80 ne. An tuka an warware. Haka ne jama'a, ko ba haka ba? Kun ga ciye-ciyen dukiyan nan da ta fantsobo cikin musulmi, wanda da ni da Mala Aliyu Abdulwahabi da Masa Ida Hassan Jingir, baran ɗauko profesa, mun san lokacin da yake wallahi wa'yansu kasuwoyin an ci kasuwa, idan amfanin gona Bai kale ba, sai a tafi a ce ku je gobe a zo a ebe, dan ba a sata. In ka je wajen Jigawa, rumbuna na wajen gari kilomita 3, can duk za a kai abinci duk a ajiye. Islam na zuci, yana baki, yana aiki, ba za a je a sata ba. To da zuciya ta lalace, to a je buhunka a ƙofar gida mu gani. In ganganci kake ji, ka dawo da safe mu gani. Zuciya ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Zuciyoyin al'umma an sun ɓaci, ƙasa ta ɓaci. Allah kaɗai ya san alkalan da suke shari'a ƙarya a ƙasa kaza da ƙasa kaza, sai a yanke wa mutum hukuncin kisa, sai 'yan sandan waccan ƙasar sai su je sai su sake shi, sai su raraki mutane a gona su kamo, sai su ce wannan ne ɓarawa. Ina ɓarawan? Ya biya, an sake shi. Sai a zo a kashe wanda bai ji ba bai gani ba, yana ce gona ya tafi, Allah ce ku da kansa ya kasa magana. To shi kenan ka masa, don me kana ganin kafi ƙarfinsa? To shi kuma idan ya je ya shiga wani rukukin da 'yan ta'adda suka yi kwanto, kana jin shi ma Allah zai ƙwace shi? Ashe shi ma zai iya mutuwa, ashe shi ma za a iya karaira yashin, sannan shi kuma ya je da dakon zunubi lahira. Kai, alƙalai masu ɓata shari'a, a tuba. Da aka yi rukuninku kuka zamanto jama'a na mutum uku, ɗaya ne ta ya zama ɗan aljanna. Ƙadin fil janna, ƙadiyani fin nari. Allah ya tsare mu. An dama ƙasa, sai wani kawai ya ci haram, ya shaƙe cikinsa da zalunci, yana duba alkalai. Idan aka ce an kai ƙarar wane wajen wane, sai rubuta masa ya ce yana da interest, kar a yi shari'ar yadda Allah ya ce. Shi kuma alkalin yana jiran mai bashi umarnin interest. Kai, ana mugun gani. Jama'a, mu taru mu tuba. Wanda suka yi gaddama za su sha wuta a lahira. Allah ka mana tsari. Jama'a, a zamani ya kai zamani, zuciya ta ɓaci. Akwai matar da take yi wa mijinta gurungun sata a zamanin nan, inda mai musu ya yi. Akwai mijin da yake ya ɗauko alkawarin matansa na aure, ya ci amana. Wani tun daga ran da gara ta ƙare yake gasa wa matansa gyaɗa a farce, inda mai musu ya yi musu. Wayansu 'ya'yan suna wa iyayensu sata su karya jarinsu. Wayansu iyayen sun ɗauki ɗansu sun sayar ko 'yarsu. Zuciya iza salahat salaha aljasadu kulluhu, wa iza fasadat fasada aljasadu kulluhu, ala wa hiya alqalbu. Jama'a, ba zuciya ta ɓaci ba, a inda ke tsammanin gaskiya ga malama ke tsammani na ta malamanmu na ƙarshen duniya, sai faɗar baka ba aikin ba ne, sun cinye wa alhazai kuɗi marasa kirkin ciki. To da jama'a, komai yawan ma'aikata alhazai, idan da miyagu a ciki, in suka rikito wani reshen, ai warewa sai dai a lahira. Ittaqu fitnatan.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Jama'a, da abin da zai raba mutum da addini sunansa fitina. Wattaqu fitnatan. Ya al'umar musulmi, Allah Ubangijinmu ya ba mu umarnin mu ji tsoron fitina, abin da zai ɓata wa mutum addini, wallahi mai nesa da shi. Tana da wani sharri tun daga duniya. In mai fitina ya je fantsa mata a cikinku, in ta tashi ta harbo bala'i, to.
La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In ta tashi ɗiban karan mahaukaciya take yi, ba ta ce wa ya ci kuɗin masifar ta ƙare a kansa, a da wanda ya ji da wanda bai ji ba, da wanda ya yi kyakkyawan niyya da wanda ya yi mummunan niyya, in ta tangal-tangal duk sai ta watsar. Da haka bana masu kyan hali da yawa an hana su aikin haji, masu fitina na cikin ƙungiyar, marasa hali da yawa Allah ya nuna musu, ku da kuka cinye kuɗi kuka wa mutane alkawarin ƙarya, kuma an tsara hanyar ya shafi wasu. Ittaqu fitnatan wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ka keɓo bayi, Allah ka dawo da mu kan hanya, Allah ka raba mu da san rai. To ni ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kullum zan taho, musamman su deputy director Jos, sai a ce ka ɗan zana wani abu na turanci ka sassara. Wai 'yan jaridu maganan mulkin mallaka na na a jikinmu, in ba ka sassara musu baransu baya kwantawa. Na ce to ba komai, gado ba na uwa ba, ba na uba ba. Wani ya zo ya ce zai min gyaran wasali, ba kuma shi da Allah ba. Yawwa. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Praise be to our Lord, the Almighty Allah, who created us to worship Him alone without associating Him with anything. Peace and blessing of Allah be upon His Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama, the seal of all prophets, his family and his companions, and those that follow his path till the day of judgment. We thank Almighty Allah for giving us the opportunity to witness this great day of Eid al-Adha, the day of which Allah subhanahu wa ta'ala gave to Muslim Ummah to gather themselves as an act of ibadah. Shi yasa muka tare ɗin nan saboda act of ibada zuwa ga Allah shi kaɗai. Din ya haɗe. The Prophet, peace be upon him, teaches his ummah to make sacrifice al-adha, mu yanka raguna kenan, as one of his sunnah. It is also the event that shows unity, love, patience, assisting the needy and cater for the family. I will like to call on the Muslim Ummah to fear Allah in their affairs, to be vigilant in their community, and to abide all forms of crime, and to cooperate with security agencies to help them with necessary information they may require to perform their duties effectively. Finally, I am calling all of us to pray for our dear nation, Nigeria, for Allah's guidance and protection, and to help the country To come out of the security challenges. I also call on our political leaders to be conscious of Allah in all their doings, especially for the coming election. They should respect the people choice and do not interfere in their process, in our process. Ta jama'a, 'yan jaridan nan ba ya ishe su ba? Yawa jama'a, mu roƙa wa Najeriya Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan barazana ta zaɓe mai zuwa, wanda siyasun Najeriya duk yawansu gaba ɗaya sun gidadance, sun hau tsini suna garawa, da mu da su ba mu san yadda za a dire ba. Rabbi sallim sallim. Allah ka saukar da mu lafiya. Allah ka yadda Najeriya lafiya. Wasu 'yan siyasan sun jiƙa sun gaza matsewa. Jama'a, mutum ya fita hanyoyin Najeriya ya ga inda gargada da ramuka suke kan titi. Wallahi wani gurin in aka yi ruwa, an ka shiga da motarka a nan za ta mutu. Ruwa ya taɓa gun da ba a taɓawa, hanya ba kyau. Aina a wata babban ƙasa a Afirka. Me ya jawo haka? Na ce watakila rashin tsoron Allah ne. Ya kai wannan tunanin? Na ce a'a, na ga wata ƙasar delegate kawai akwai wanda aka ba miliyan 10, amma an kasa gyara hanyoyin ƙasar. Akwai wanda aka tuhuma ya saci biliyon 80, amma unguwarsu ba ta shiguwa saboda kwatami, saboda damalmalewar abubuwa. To wai ni sai yanzu nake daɗa fahimtar faɗar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu wal haya'u qurana, da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Wallahi ba dan rashin imani na hana kunya ba, wasu 'yan siyasar da ban san mai za su zo su ce mana ba. Da turfifi da sirfifi da NPP, to me za ku zo ku ce mana kun yi? Sun kasa, sun rasa me za su faɗa. To amma Allah ya sa muna da haƙuri. Jama'a, gara mai haƙurin, in wata ran wani ya cuce ka, wata ran sai Allah ya kawo mai kyau. Allah, laifin nan mu ma ba mu ware kanmu ba, dukanmu ne muka yi jagwalgwalo. Gashi nan kowa yana ɗanɗanar kuɗarsa. Allah ka tausaya mana, ka yafe mu. Allah ka hayar da mu zaɓe mai zuwa. Suwana da wane, Turawa sun ruɗe su, sun ƙi aure, suna gudun haihuwa. Zaɓe ya zo ba su da dangi, sai zage-zage. To ku yi ta zage-zagen ku, da ikon Allah zaɓe na masu yawa ne. Allah ka sa muna daga cikinsu. In mun tashi zaɓen, Allah ya sa mu zaɓi na kirki, ba masu manta inda suka fito ba. Wane da wane da wance da wance, kun yi abun kunya, ai gaggawa tuba kada a makara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya sa 'yan agaji sun gaya wa liman lokacin da za a tashi, dan sun ce lokacin yayi. Allah ya sa ba larura ce ta hana shi zuwa ba. Jama'a, mu ƙara taya alhazai addu'a, mu yi wa duniya addu'a. Dokacin da aka sa mara kan gado, Allah ya cire ta.
Kun san wa ma zalika ala Allah bi aziz. Da ba an rufe ma aikin hajjin gaba ɗaya ba, da muka ce Allah ka buɗe mana haramaini, Allah ka buɗe mana masallatan juma'an mu, Allah ka buɗe mana masallatan hamsu salawat. Ba ga shi Allah ya buɗe ba. Wani yaron ma da aka haife shi shekara 2 bai san an taɓa rufe mana masallaci ba. Na san wani farfesan da jajircewarsa ya yi sallah ta sa aka mara abin da ba shi kenan ba. To yanzu ba ga mu muna sallar idi ba, ba taɓa lokacin da aka ce kan mu yi da yawa haka ba. Muka ce in kun san wata ba ku san wata ba. Ƙasar Allah na da faɗi. Sai da muka samu masallacin juma'a sama da 70 a Jos. Ba mu taɓa tsallaka sallar juma'a ba, ko 'yan kirislam na so ko ba sa so. Kuma ga shi waccan jagwalgwalan Allah ya hayar da mu, sai dai ban san yadda za su yi da tarihi ba. Da ma sai da Hassan Jingir ya ce tarihi ba da tausayi. Yanzu wanda ya bi gidan gwamnati yana ce a daina wa'azi, a rufe masallaci, to yanzu me zai zo ya gaya mana ya ce yana son gina masallaci? Me zai faɗa? Sai dai da yake rashin kunya ciwo ne. Ya mace to Allah ka keɓo bayi kai an yi abin faɗa wane da wane, tarihi ya ɓaci. Ku tuba ga Allah, inna Allah tawwabur rahim. Allah mai karɓan tuba ne, Allah mai tausayi ne, Allah mai jin ƙai ne. Allah ka ji kanmu, Allah ka tausaya mana. An cuce ni da aka hana ni zuwa haji bana, na sha wuya, sai na daɗe nake bacci, to amma na yafe. To sauran alhazai da irin wannan abin ya shafe mu gaba ɗaya, ko hannunka ya riɓe, Bahaushe ya ce kakka yanke kayar sai ta ɓaci. To mu yafe wa 'yan uwanmu jagwalgwalan da suka yi, Allah ya sa su yi tuba taubatan nasuha. Idan kuka ci gaba da tsine musu, to ƙasar za ta wahala. Ko ɗanka dai ya maka ba daidai ba, kakka tsine mar. In ka tsine mar akan ya gatsura maka baki, wata ran sai ya zage ka. To tsinewa ta yi amfani? Da haka kar mu tsine musu, mu ce Allah ya keɓo bayi. Ko kuma 'yancin kuɗin jama'a, in kana sata ka san gun da za ka yi, ko ina ka yi ta haram ce fa. Amma an ka ce satarka a makabarta, satarka a masallaci, satarka a gurin aikin haji, satarka ka karɓi kuɗi ka ce a hana sallah, satarka ka karɓi kuɗi ka ce a daina wa'azi, to kai kam Allah fa baya shiryar da mai ɓadda wani. In ka fantsama ka tafi kenan. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka jama'a, Allah na nuna yana son mu. Ya kuka ga ruwan sama a Najeriya? Ya kuka ga daɗin yanayi a Najeriya? A ƙasashen Asiya a yanzu akwai ƙasashen da yake kamar ka ƙyatta ashana ta ƙyattu saboda tsananin zafi. Amma mu Allah ya ba mu yanayi mai sanyi, Allah ya ba mu ruwan sama, Allah ya sa muna karatun Alƙur'ani da hadisi. ‘Yan ASUU, kuna cutanmu da ku da gwamnati. Ba mu san waye ya ƙulla wannan abin tsakaninku da gwamnati ba, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, an cuci Najeriya. Saurayi mai basira, mai basira da aka jibge shi yayi wata kaza, wallahi wani abin da ya sani ya manta, saboda sharrin 'yan ASUU da sharrin ma'aikatan ilimi a ƙasar da ake wannan cuwa-cuwar. Sai ku nemo sunan ƙasar. A jibge mutane, ka ga farofesa wata 5 ba a bashi ko kwabo ba, an bashi da fankameman certificate bai karya ba. An walakanta malami.
Kai, ba a yi daidai ba. To kai malam, Allah ya saba hannunka. Inda kai ake mitin ka ce a kori yara. Kai, ku tuna tarihinmu mana. Ga Malam Ali Abdulwahabi, mahaddacin Alkur'ani, marubucin Alkur'ani. So nawa malamin ka ya taɓa yajin aiki ba a bashi kuɗi ba?
Ko sau ɗaya.
Ni ma malami na bai taɓa yaji dan ba a bashi kuɗi ba. Har na sauke ƙawa'idi, har na sauke Ahalari, har na fara shiga Iziya, ba su taɓa yajin aiki ba. Suna yi dan Allah. To ku malaman jami'a ba za ku yi dan Allah ba? ‘Ya'yan fa da naku. To gwamnati, ku fa almajiran mutan jami'a ne, sai sun sa muku hannu ake zaɓen ku. Kun mana babakere, kun ce in mutum ba ya yi sakandare ba a tsarin boko bai isa ya ja jama'a ba. Ta shi kenan, ba gashi ana jan jama'a zuwa kwazazzabo ba. Wani farofesan ma na shan giya, wani yana luwaɗi. To sai ka bashi madafan mulki, to ka san za a wahala. Ina ce wannan na cikin abin da ya jagwalgwala mana ƙasa. Kun ruɗi mutane, sai su ɗebi 'ya'yansu maza da 'ya'yansu mata, sai su ce a kai su Amurka, a kai su Ingila. Ya dawo ba sallah, ba azumi, ba ganin daraja uwa da uba. Ana ce ai ya zama elite. To Allah ya kiyaye mu. Karatun nan da muka zo muka tara uwa da uba da yayo da ƙanne ana yi, mu inganta shi. Ka ruɗe ɗanka, kana biya masa 200,000 a zangon karatu, amma ka je ka kai shi ila islamiyya, malamin ya ce ka je ka ce kuɗin Laraba a baka 500. Ya zo ya ce ustazu ya ce a bashi 500. Tafi, malaman nan na yanzu sun cika son kuɗi. Gaji mai karatu Alƙur'ani ya ce a bashi 500, sun ce sun cika son kuɗi. Wanda baya sallah baya azumi, shi kuma ya ce a bashi 80,000, sun ce maza maza kai ka a koro su. To ko kun ba su ma an koro ɗin, ba don tausayi ba da mun muku gori, amma ba za mu muku gori ba, amma kun yi abin kunya. Jama'a, mu taru fa mu haɗa kanmu fa a buɗe makarantu. In ba haka ba za a yi baƙin gani. To Allah ka kawar da baƙin gani, ka ba mu farin gani a duniya da lahira. Imamu ya zo, gatan wanda ya ban kwana da duniya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية.
ليس لهم طعام إلا من ضريع. لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillah wa subhanallah walhamdulillahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara abdahu wahdah, wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illallah ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulik Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma ba'd, ayyuhal ikhwatul muslimin, ayyuhal ikhwatul muslimun, usikum wa nafsi bitaqwallah azza wa jal, fahiya wasiyatullah subhanahu wa ta'ala lil awwalina wal akhirin, kama qala ta'ala fi muhkamit tanzil: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، من رام عزا وفلاحا وصلاحا وطلب توفيقا ونجاحا فعليه بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. فاذكروا الله وعظموه وكبروه كما أمركم بمناسبة هذه الأيام المباركة، أيام أداء مناسك الحج الذي هو الركن الخامس من أركان الإسلام. عباد الله، اليوم أيام الأضاحي وأيام التشريق الثلاثة. أمة الإسلام، اعلموا أن من أعظم ما أمر الله به توحيده وعبادته، فقضية التوحيد أهم القضايا على الإطلاق وأصلها باتفاق. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فاتقوا الله وأخلصوا عبادتكم لربكم وحده، وإياكم والبدع والخرافات ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. فعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. الله أكبر، الله أكبر. إن مهمة التربية مهمة عظيمة يجب على الآباء القيام بها، وذلك بتعليمهم كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وغرس العقيدة في نفوسهم، والاعتبار بهم مسكنا ومبيتا ومنزلا ومدرسة ومكان تجولاتهم في المدن والقرى، ومن يختلطون معهم في معاملتهم وسائر تصرفاتهم، ليكون ذلك وقاية لهم عن الوقوع في المهالك وتخليدهم في نار جهنم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وعن علي رضي الله عنه في معنى هذه الآية: علموا أنفسكم وأهليكم الخير وأدبوهم. فقد كلف على كاهل الآباء والأمهات تربية الأولاد البنين والبنات حسب ما تقوم به أبدانهم وقلوبهم، حتى يكونوا مستقيمين على العقيدة الصحيحة والأخلاق الفاضلة، كما قال تعالى: حكاية عن لقمان الحكيم، حيث قال: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. وعلى الآباء أن يتحملوا هذه المسؤولية من غرس العقيدة عملا بقوله تعالى: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، اعلموا أن القيادة في النظام الإسلامي لها أهمية كبرى، وهي عبارة عن السياسة، كما أن للسياسة لها أهمية كبرى، ومن أهميتها الدفاع على الدين وعلى المسلمين، والتعاون بين الإخوة لإقامة شعائر الإسلام، على حد قوله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ومن أهميتها كذلك أنها ما عرف من الدين بالضرورة، وبها نجد رئيسا قويا أمينا صادقا عادلا قادرا على تنفيذ قرارات الحكومة العادلة. قال صلى الله عليه وسلم: خياركم أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم وتصلون عليهم ويصلون عليكم. فيجب على كل منا الاجتهاد على اختيار المؤمنين الصالحين الصادقين، كلما ارتشح الناس رجالا للقيادة في هذه الدولة من كل الطبقات، سواء في مجلس الشيوخ وفي مجلس الوكلاء الفيدرالية والولايات وفي العالم الإسلامي، ليسود الأمن على حد قوله تعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وسلم. عباد الله، اذكروا الله يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما أولاكم من نعمه، واشكروه جل وعلا على بلوغ هذا اليوم العظيم، واستعينوا بنعم الله على طاعته سبحانه. تذكروا أنكم راجعون إلى ربكم يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إخوة الإسلام، يستقبل المسلمون اليوم هذا اليوم بالفرح والسرور والشكر والرضا، فالحجاج يؤدون فيه معظم مناسكهم، وغيرهم يتقربون إلى الله بالصلاة والتكبير والأضاحي. فهنيئا للمسلمين في هذا اليوم، فهنيئا للمسلمين في هذا اليوم المبارك، هنيئا لهم بوصول هذا العيد السعيد. في هذا اليوم يتقرب المسلمون إلى ربهم بذبح الضحايا والهدايا اتباعا لسنة أبينا إبراهيم ومحمد عليهما الصلاة والسلام. فقد نحر صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة في حجة الوداع 63 بدنة، وضحى صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين قدوة بسنة أبينا إبراهيم عليه السلام الذي أمر بذبح ابنه. قال تعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. ولكن الله سبحانه بلطفه ورحمته فداه بذبح عظيم، كما قال سبحانه: وفديناه بذبح عظيم. أمة الإسلام، لقد ورد الفضل العظيم والثواب الجزيل لمن أحيا شعيرة الأضاحي. ففي الحديث أنه صلى الله عليه وسلم قال: ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من إراقة دم، وإنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض، فطيبوا بها نفسا. ومما ينبغي أن يعلم أن للأضحية شروط، منها بلوغ السن المعتبر شرعا، وهو 5 سنين في الإبل، وسنتان في البقر، وسنة في المعز، ونصف سنة في الضأن، وأن تكون سليمة من العيوب التي تمنع الإجزاء، كما بين صلى الله عليه وسلم بقوله: أربع لا تجزئ في الأضاحي: العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها، والكثيرة التي لا تنقي. وأن تكون الضحية في الوقت المحدد شرعا، وهو الفراغ من صلاة العيد إلى آخر أيام التشريق. والأفضل من هذه الأيام اليوم الأول، والمهم في ذلك التقوى، لقوله جل وعلا: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. والسنة أن يأكل المسلم من أضحيته وأن يهدي ويتصدق منها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المخلصين الموحدين يا رب العالمين. اللهم تقبل من حجاج بيتك الحرام حجهم، ومن المضحين ضحاياهم. اللهم وفقهم لهذه الأعمال فتقبلها منهم يا رب العالمين. اللهم آمنا في ولايتنا وفي سائر ولايات نيجيريا خاصة وجميع العالم الإسلامي. اللهم زد لرئيسنا الصحة والعافية، وانصره على القيام بأعباء هذه الدولة وولاة أمورنا، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين والمنافقين، واغفر اللهم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, Allah ya karɓa mana. Kuma wannan kuɗuba ta ƙunshi abubuwa guda huɗu. Tauhidi, wanda yake ginshiƙin ibada, idan mutum ya karye a wannan gurin baya ɗoruwa. Na biyu, tarbiyya, wacce take al'umma ba ta gyaruwa sai da tarbiyya. Na uku, wato abin da ya shafi layya da abin da ya shafi zaɓe, su ne waɗannan guda huɗu wajibi ne a gare mu. Idan ka fito kai zaɓe, kai ƙuri'a, kai zaɓe, kana da dama da za ka yi magana. Amma idan ba kai ba, ka zo aka yi zaɓe, ka zo kana zagi, to ka cuci mutane, ka cuci addininka, ka cuci kanka. Saboda haka Allah shi karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.